Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'am, so yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tutorial class da muke yi na Over the Wire. Inda muka ce Over the Wire website ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin ka iya, ko in ce ka ƙara haɓaka skills naka na cyber security wanda ya shafi hacking. Okay, so hacking ba wai a baki ba ne, sai kana kasance mai juriya da mai haƙuri, sannan ka kasance kana iya karanta abu, sannan kana iya rubuta abu, kana iya jura typing da keyboard. Okay, dan domin abu ne wanda yake buƙatan natsuwa da kuma wato ainihin ya kasance hankalinka da yana kan abin da kake. Okay, now so a bidiyon mu na baya mun tsaya a cikin level 7 zuwa 8, inda da bidiyon mu na yau za mu fara daga level wato ainihin 8 zuwa illa inda za mu tsaya a cikin bidiyon. Okay, so abin da za mu yi shine za mu je mu shiga wato ainihin level 8 going to 9, wanda level din ya ce the password for the next level is stored in the file data.txt kaman baya and is the only line of the text that occurs only once. Okay, so abin da wannan yake nufi shine a cikin data.txt ɗin nan, a nan password din mu yake. Sannan data.txt ya kasance yana da strings kamar yadda muka a bidiyon mu na baya, wayansu characters ne abcd a hargitse. Okay, sannan su suka ce a nan password din shi kaɗai ne ya bayyana guda ɗaya, amma duka sauran sun kasance akwai mai biyu, akwai mai uku uku, akwai mai huɗu, maybe sama da haka ma. Password ɗinmu shi kaɗai ya bayyana da wannan. Sannan suka ce command you may need to solve this problem. Okay, ga command ɗin da za mu yi amfani da shi. Zamu yi amfani da grep, za mu yi amfani da sort ko unique ko strings. Okay, so za mu ga yadda za mu iya warware wannan matsalar ta hanyar amfani da insha Allah maybe command biyu a cikin wayannan. Okay, so abin da za mu yi shine za mu je mu login ɗin wancan. Okay, ku dan gafarce ni, wannan na baya ne. So abin da za mu yi shine za mu ce SSH into wannan zai kasance bandit 8. Za mu shiga bandit 8 going to wato ainihin 9. Dan gafarce ni. So zai kasance 8. Already na riga da na kwafa password ɗin, kada ku manta da wannan. Idan ba ku yi haka ba, ku kalla bidiyon mu na baya. Okay, so yanzu zan yi pasting password, ce Control Shift V, sannan danna enter. Okay, yanzu automatically muna cikin level 8. Okay, so zan yi clear. Okay, sannan za mu yi ls kamar yadda suka ce akwai file ɗin nan na wato ainihin data.txt kamar yadda muke ganin shi a nan, data.txt. Okay, so za mu yi clear. Now, so yanzu muna neman abu ne. Okay, za mu yi amfani da strings kamar yadda muka yi amfani da shi a baya. Za mu ce strings data.txt. So amma a cikin wannan ba wai za mu yi grepping ba ne, ba searching suka ce mi ba. Suka ce and is the only line of text that occurs only once. Bi ma'ana a cikin wannan strings din na wannan data.txt, password ɗinmu shi kaɗai ne layi ɗaya da ya bayyana sau ɗaya. Okay, yanzu abin da za mu yi shine hadifin ba za mu yi, bari mu yi amfani da cat ku ga me a cikin data.txt ɗin tukunna. Okay, so yanzu muka yi cat data.txt. Okay, za ku ga cewa gashi nan sun bayyana. So yanzu ta ina za mu iya gane password ɗinmu? Kun ga cewa a hargitse yake. Okay, so a nan za ku iya amfani da sort, ku yi sorting ɗinsu domin ku ga yadda abin yake. Okay, so za mu iya cewa clear. Na'am, so abin da za mu yi shine za mu yi amfani da wato ainihin strings domin mu warware wannan matsala. Za mu ce strings data.txt. Okay, sannan za mu yi piping ɗin shi, mu sa shi ya muna sorting. Okay, so zai jera mana su yadda ya kamata. Okay, sannan bayan ya mana sorting, muna neman wato ainihin unique value. Okay, abu na daban wanda ya appearing su ɗaya kawai, unique. Okay, so za mu ce unique, sannan za mu yi passing dash u. Okay, so in muka danna enter, automatically yanzu zai dawo mana da wato ainihin iya password ɗin nan. Okay, so abin da wannan yayi shine string ɗin nan zai mana passing din shi, sorting din shi according order. Okay, zai warware su, wanda suke iri ɗaya su koma gefe. Okay, sannan unique, wanne ne ya appearing shi kaɗai na daban, shi kaɗai ne ya kasance na daban. Okay, so shine ya dawo mana da wannan. Kamar yadda kuke gani, muna da wato ainihin password ɗin mu a nan. Okay, so abin da za mu yi shine za mu kwafa wato ainihin wannan password ɗin. Okay, sannan za mu ce exit, mun gama da wannan level ɗin. Okay, so za mu ce exit. Okay, so za mu ce nano level, wannan zai kasance 8 kenan. Is it level 8? Ls. Okay, nano level 8 password obtained shine Control Shift V. Sannan command used, mun yi amfani da command na farko, mun ls-la, muka gano akwai data.txt, sai muka yi passing wato ainihin strings of data.txt. Sannan muka yi piping din shi into sort, muka yi sorting din wato ainihin result din. Sannan result din sort ɗin nan muka yi passing into unique, ya kasance na daban, dash u.
Okay, shine ya bamu wancan password din. Control X Y enter. Okay, zamu ce clear. Mun riga da mun gama wancan level din. Okay, so yanzu zamu shiga next level wanda shine bandit 9 going to 10. Okay, now so zamu ce a SSH bandit wannan zai kasance 9, sannan mu danna enter. Okay, sannan kafin ya kai ga budewa zamu ga me suka ce mi a cikin bandit 9 going to 10. Shine a bandit 9 going to 10. Na danna akan shi, yanzu ina jiran shi ne, kuɗin gafarce ni, network ɗin is very very slow. Alright, bandit 9 going to 10. Now, suka ce the password for the next level is stored in a file data.txt. Oh my God. Yanzu muna dealing da wannan data.txt. In one of the few human readable strings. Okay, preceded by several equivalent sign. Bayan shi akwai equal sign. Okay, preceding from the word precede, baya kenan. Okay, so a bayan shi akwai equal sign. So shine password ɗinmu. So a ya za mu warware wannan matsalan? Bari mu ga yayi mana connecting. Okay, so control shift V, enter. Yanzu muna bandit 9. Okay, so kun ga like play like play muna ta warware wannan matsalolin. Ls-la muna data.txt. So abin da zamu yi shine zamu yi amfani da strings of data.txt. So yanzu a madadin mu passing ɗin, wato ainihin zamu iya sorting ɗin shi mu irin na wancan. So amma yanzu sun ce suna mu nemo abin da akwai equal sign. Okay, so bari mu ga zamu iya grepping ɗin shi, mu searching kenan a cikin result ɗin, mu ce equal sign. Muna neman abin da ya shafi equal sign. Okay, now so kamar yadda kuke gani a cikin wannan data.txt ɗin, in kai catting ɗin shi za ga ya baka abubuwa da yawa. So amma sun ce preceded a cikin tambayan. Okay, suka ce the password for the next level is stored in the file data.txt in one of the few human readable strings. A cikin strings ɗin wancan data.txt ɗin kenan. Preceded bi ma'ana a bayan shi, by several equal sign, equal sign kamar yadda kuke gani. A bayan shi akwai equal to character. Okay, so yanzu muka duba bayan mun yi grepping duk inda da akwai equal to. Grep yana nufin ku yi searching a cikin result ɗin da ya dawo muku da shi na string data.txt. So a ba ya nemo muku duk inda da akwai equal sign. Shi yasa kuka ga anan muna da data.txt, sannan a gaban shi muna da wannan, a bayan wannan muna da g, a gaban wannan muna da password wanda ba shi bane password din, anan muna da equal sign, sannan ga equal sign. Okay, so amma wanne ne ya fi mana kama da password din mu? Shine wannan. So it means this is our password. Okay, so za mu copy din shi. Okay, so za ku iya amfani da wani command din, ba lallai sai wannan ba. Okay, so bari mu jarraba wani, mu ga strings data.txt, sannan za mu yi piping din shi, mu sorting din shi, sort, sannan za mu yi grep again. Za mu ce grep ya nemo muna equal sign. Okay, so za mu danna enter. Still za ku ga cewa ya dawo mana da abin da ya dawo mana, amma ku ga cewa yanzu ba iri ɗaya bane. Okay, amma wannan ya kasance sai da yi sorting ɗin shi, ya jera shi yadda ya kamata, sannan ya dawo mana da password ɗin kamar yadda kuke gani gashi. Okay, so wannan kenan. Wannan shine wato ainihin yadda ake warware wannan matsalar. So zamu ce exit domin mu fita. Zamu ce nano level, wannan zai kasance 9 kenan. Okay, sannan mu ce password obtained shine wannan, control shift V, sannan kuma a commands ba ɗaya bane, commands used shine mun yi amfani da na farko ls-la, sannan muka ce a strings of data.txt, sannan muka yi piping ɗin shi, muka yi searching equal sign a ciki, shine ya bamu wato ainihin wancan password ɗin. Okay, control X Y enter. Okay, clear. Yanzu zamu shiga next level. Okay, wanda shine wato ainihin level 10.